Zaluncinsa ya yawaita, ƙarshensa zai yi muni. Duk wanda adalcinsa ya bunƙasa, ƙaunar mutane gare shi za ta dawwama. Duk wanda ya ɗaga muryarsa fiye da ƙima, darajarsa za ta ragu. Duk wanda ya kame harshensa, zai tsira daga nadama. Duk wanda ya yawaita magana, kuskurensa zai yawaita. Duk wanda yake saɓa wa iyayensa, rayuwarsa za ta shiga cikin ƙunci. Duk wanda yake tsoron Allah, matsayinsa zai ƙara ɗaukaka. Duk wanda ya mallaki ƙarfinsa, wato ya iya sarrafa zuciyarsa, ya mallaki ‘yancinsa na gaskiya. Duk wanda yake kyautata zumunci, mutuncinsa da darajarsa za su dawwama. Duk wanda ya kyautata halayensa, zai rufe aibinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, zai samu abota da kuma kariya daga Ubangiji. Duk wanda ya yawaita salati ga Annabi Muhammad, zai samu rabauta daga cetonsa. Waɗannan kalmomi ne na hikima kuma zinariya ga al'umma. Duk wanda zaluncinsa ya yawaita, ƙarshensa zai yi muni. Duk wanda adalcinsa ya bunƙasa, ƙaunar mutane gare shi za ta dawwama. Duk wanda ya ɗaga muryarsa fiye da ƙima, darajarsa za ta ragu. Duk wanda ya kame harshensa, zai tsira daga nadama. Duk wanda ya yawaita magana, kuskurensa zai yawaita. Duk wanda yake saɓa wa iyayensa, rayuwarsa za ta shiga cikin ƙunci. Duk wanda yake tsoron Allah, matsayinsa zai ƙara ɗaukaka. Duk wanda ya mallaki ƙarfinsa, wato ya iya sarrafa zuciyarsa, ya mallaki ‘yancinsa na gaskiya. Duk wanda yake kyautata zumunci, mutuncinsa da darajarsa za su dawwama. Duk wanda ya kyautata halayensa, zai rufe aibinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, zai samu abota da kuma kariya daga Ubangiji. Duk wanda ya yawaita salati ga Annabi Muhammad, zai samu rabauta daga cetonsa. Waɗannan kalmomi ne na hikima kuma zinariya ga al'umma. Duk wanda zaluncinsa ya yawaita, ƙarshensa zai yi muni. Duk wanda adalcinsa ya bunƙasa, ƙaunar mutane gare shi za ta dawwama. Duk wanda ya ɗaga muryarsa fiye da ƙima, darajarsa za ta ragu. Duk wanda ya kame harshensa, zai tsira daga nadama. Duk wanda ya yawaita magana, kuskurensa zai yawaita. Duk wanda yake saɓa wa iyayensa, rayuwarsa za ta shiga cikin ƙunci. Duk wanda yake tsoron Allah, matsayinsa zai ƙara ɗaukaka. Duk wanda ya mallaki ƙarfinsa, wato ya iya sarrafa zuciyarsa, ya mallaki ‘yancinsa na gaskiya. Duk wanda yake kyautata zumunci, mutuncinsa da darajarsa za su dawwama. Duk wanda ya kyautata halayensa, zai rufe aibinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, zai samu abota da kuma kariya daga Ubangiji. Duk wanda ya yawaita salati ga Annabi Muhammad, zai samu rabauta daga cetonsa. Waɗannan kalmomi ne na hikima kuma zinariya ga al'umma. Duk wanda zaluncinsa ya yawaita, ƙarshensa zai yi muni. Duk wanda adalcinsa ya bunƙasa, ƙaunar mutane gare shi za ta dawwama. Duk wanda ya ɗaga muryarsa fiye da ƙima, darajarsa za ta ragu. Duk wanda ya kame harshensa, zai tsira daga nadama. Duk wanda ya yawaita magana, kuskurensa zai yawaita. Duk wanda yake saɓa wa iyayensa, rayuwarsa za ta shiga cikin ƙunci. Duk wanda yake tsoron Allah, matsayinsa zai ƙara ɗaukaka. Duk wanda ya mallaki ƙarfinsa, wato ya iya sarrafa zuciyarsa, ya mallaki ‘yancinsa na gaskiya. Duk wanda yake kyautata zumunci, mutuncinsa da darajarsa za su dawwama. Duk wanda ya kyautata halayensa, zai rufe aibinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, zai samu abota da kuma kariya daga Ubangiji. Duk wanda ya yawaita salati ga Annabi Muhammad, zai samu rabauta daga cetonsa. Waɗannan kalmomi ne na hikima kuma zinariya ga al'umma. Duk wanda zaluncinsa ya yawaita, ƙarshensa zai yi muni. Duk wanda adalcinsa ya bunƙasa, ƙaunar mutane gare shi za ta dawwama. Duk wanda ya ɗaga muryarsa fiye da ƙima, darajarsa za ta ragu. Duk wanda ya kame harshensa, zai tsira daga nadama. Duk wanda ya yawaita magana, kuskurensa zai yawaita. Duk wanda yake saɓa wa iyayensa, rayuwarsa za ta shiga cikin ƙunci. Duk wanda yake tsoron Allah, matsayinsa zai ƙara ɗaukaka. Duk wanda ya mallaki ƙarfinsa, wato ya iya sarrafa zuciyarsa, ya mallaki ‘yancinsa na gaskiya. Duk wanda yake kyautata zumunci, mutuncinsa da darajarsa za su dawwama. Duk wanda ya kyautata halayensa, zai rufe aibinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, zai samu abota da kuma kariya daga Ubangiji. Duk wanda ya yawaita salati ga Annabi Muhammad zai samu rabauta daga cetonsa. Waɗannan kalmomi ne na hikima kuma zinariya ga al'umma.